Awanni kaɗan bayan kammala Apple event, sannan kuma wannan ne abin da ya kamata ka sani. Wayannan su ne kalolin da iPhone 16 za su zo da su. Akwai iPhone 16, 16 Plus, 16 Pro, sannan kuma Pro Max. Wanda zan zo yi video na musamman da zai bayani akan iya iPhone 16. Apple Watch ya samu ƙarin ci gaba sosai, abin da ya shafi health tracking, abin da ya shafi battery da kuma girman screen. A na biyu kuma, Apple AirPod yanzu ya samu ƙarin noise cancellation, sannan kuma ya samu USB Type C, akwai conversational awareness wanda idan kana jin waƙa, in mutum ya zo yana maka magana kai tsaye, abun zai rage murya da kanshi domin ka saurari mai mutum yake gaya maka. Kuma iPhone 16 yana zuwa da button na musamman wanda za ka yi amfani da shi domin ɗaukan hoto ko kuma bidiyo. An saka AI har cikin keyboard, duk abin da ka rubuta AI zai iya maka editing, ko kuma za ka iya saka AI ya maka wani abu kai tsaye daga cikin keyboard naka. Kuma akwai AI image generation yanzu iPhone 16, wanda za ka sa iPhone naka kai tsaye ya maka generating na hotuna irin wanda muke gani na hotunan da AI suke yi. Kuma akwai visual intelligence wanda za ka iya ɗaukan hoton abu sannan ya baka bayani akan abun.